Sarki tsarin mu da dai haske ya faɗaɗa dai mun bi mun samu rabo, wasu sun ga ƙasa sun yi zubo, mafarki mun yarda da kai, lokacin zaki baya ga da kai mai karya gada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP, sabuwar Najeriya, Kwankwasiya, amana. To jama'a, salamu alaikum. Najeriya, Kano fa, Kano Central, Taron House of Reps, Taron State Assembly ba. To jama'a, salamu alaikum. Matasa, to ai ga ku. Ina to matasa a saurara. Kowa ya saurara. Na farko, ina so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa duka jama'a da suke wannan guri, kuma ina godiya ga jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya. Tun da muka shigo jihar Kano kwana 2 kenan da suka wuce, muke ganin masoya kullum. Abin ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ko yau ɗin nan a ci gaba da ziyara da muke yi, mun je gurare da yawa wanda muka je muka gaida shugabanni, kuma muka nemi addu'o'i da dukkanin gudunmawa da ta dace domin nasarar wannan tafiya. Musamman muna gode wa matasa a wannan jiha tamu ta Kano, domin matasan jihar Kano da 'yan kishin ƙasa a jihar Kano su ne ruhi na wannan tafiya tamu ta jam'iyyar NNPP. Yau ɗin nan a wannan ƙasa, saboda darajar Kano da ayyuka da muka yi na alheri da soyayya da muka nuna wa jama'a na jihar nan da na ƙasar nan gabaki ɗaya, lokaci ƙanƙane jama'iyyar NNPP ta mamaye ƙasa. A yau, cikin yarda Allah, jama'iyyar da har yanzu ba ta shekara ba, amma ta zama ita ce jama'iyya number one a wannan ƙasa tamu. A yau, duk wani mai siyasa, duk wani ɗan kishin ƙasa, duk wani wanda yake ƙaunar ƙasar nan yana cikin wannan tafiya ko kuma yana shirin shigowa cikin wannan jama'iyya ta mutu. Kowa ya sani da PDP da APC ya ji kansu, sun riga sun mutu. Mutumin da ya ce yana wannan nan jama'iyyu a jihar nan ko a ƙasar nan, ko dai bai san abin da yake ba, ko kuma bugun shaho ne, ko kuma ‘yan uwansu ne masu cushe-cushe, macuta a Kano, macuta a Najeriya, maƙiyan talakawa, maƙiyan mata, maƙiyan yara ƙanana, maƙiyan tsofaffi, maƙiyan Najeriya. In Allah ya yarda sun tashi daga aiki ranar 25 ga wata. Ina so matasa in gaya muku, musamman wannan shine hawa na duro kenan a wannan sashi, wannan senatorial district. Mun yi a Wudil na kudu, mun yi kuma a Bichi na arewa. Saboda haka muna taya bangon gabas murna, Sanata Kawu Sumaila. Muna taya bangon yamma Dr. Abdullahi, wanda shi ne sanatanmu Abdullahi Bichi, muna addu'a Allah ya ba su nasara. Haka yau kuma ga mu muna ba ginshikin tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga. Wannan ginshiki yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa da muka fara su. Shekara 30 da suka wuce muna majalisar tarayya da shi, kuma gashi Allah ya ba mu rai da lafiya, yau shi ne in Allah da zai wakilce mu a tsakiya a wannan wuri. A nan nake jawo kan hankalin matasa, musamman matasa a wannan tafiya ta Kwankwasiya. Ba mu ba da izini wani ya fito da kayan aiki a zahiri a gan shi ba, mun gaya muku tuntun. Amma mun ce matasa ku kwana da shi, domin harka muke yi da marasa daraja, marasa mutunci, azzalumai. Saboda haka ku kwana da shi. Amma ba na so, ba na so, ba na so in ga wani matashi ya fito mana da wani makami komai kankantarsa a inda muke lacca ko a kan hanya. Amma muna da dama mu kare kanmu a wannan karan. Ba wani mutum mai aikin gwamnati kowaye shi, tun daga sama har ƙasa, da zai zo ya kawo mana irin abin da suka yi mana a wancan lokaci, kuma ya kasance mun ƙyale shi ya tafi haka kurum. Muna murna mun ga fastoci na jama'iyya, mun ga bana na jama'iyya, mun ga billboard na jama'iyyar. Ba ma rigima da kowa, kowa ma isa nasa. Amma na san gaya muku, duk wani tarkace da yake jihar Kano wanda ya tafi ya ɗauki wani mataki akan ya cire mana posta ko wani abu da yake da alama, wannan ba zan gaya muku abin da za ku yi ba, illa saboda haka ina son jawo hankalinku matasa. Wannan tafiya ita kaɗai ce tafiya da muke sa rai in Allah ya yarda za ta tsamo ƙasar nan daga ƙangin da take ciki a halin yanzu. Kowa ya san yau babu tsaro a Najeriya. Kowa ya san yau ɗin nan talauci ya yi kanta, ya yi kauci a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, har da Kanon nan a ciki. A yau ɗin nan dukkanin al'amura na taimakawa al'umma gwamnatoci sun kau da kai. A yau an daina maganar ilimi, an daina maganar haihuwa kyauta, an daina da magana na taimakawa mata da jari, ba a maganar auren zaurawa, ba a magana na tura yara ƙasashen duniya, kai ko gidan kakansu ma yanzu sun daina tura kowa, sai su ne suke zuwa. Wannan abin takaici ne, kuma dole kamar inda ake cewa shugabanni su suka ɓata ƙasa, ga arziki ba shugabanni. Allah ya kawo mana dimokuraɗiyya. Waye yake zaɓen shugabanni yanzu? Talakawa ne, musamman matasa da mata. To yanzu dama ta zo hannun talakan Najeriya. Ko dai ka ci gaba da halin da kake ciki ka zaɓe su, Ko kuma kai wa kanka gata, ka zaɓi mutanen da suke ƙaunarka tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa. Saboda haka da yake kira gare ku, waɗanda ba su karɓi kati ba su tabbatar da sun nemi katinsu, waɗanda suke da kati su tabbatar da cewar sun ajiye shi gurin da ya kamata. Kuma har yanzu mutane marasa daraja, yaran mutane marasa mutunci a jihar Kano suna zuwa suna sayan kati, ana kai su kotu, sai a yanke hukunci ko shekara kaza ko ₦250,000 ko ₦500,000. Kun san wannan kuɗi ne wanda wa'annan ɓarayin suka sun tattara su a dala. Ba matsala. Saboda haka duk wanda aka kama ya je ya ɗau yana sayan katin, na farko mata kar ku saya, jama'a kar ku saya, masu saya su daina, ba alheri ba ne. Amma duk wanda ya saya, matasa za mu yi magana da ku na matakin da ya kamata ku ɗauka. Saboda wannan mutanen kunnen ƙashi ne da su. Wannan mutanen ba sa son jama'a, kansu ma ba sa so. Idan ne talaka wani shashashan ba ƙauye zai tafi yana sayan kati, ya sayar da darajarsa da ta 'ya'yansa da jikokinsa akan ɗan abin da za a bashi. Irin wannan mutane ya kamata ya kasance an ɗauki mataki da ya dace na tabbatar da cewar ba su sake yin irin waɗannan abubuwa. Ina so in sanar da ku, musamman matasa, harkar ilimin mu yanzu kowa ya sani, mun yi kundi na musamman wanda ba taɓa yinsa ba a tarihin siyasar Najeriya. Mun ɗauki harkar ilimi, duka abubuwan da muka yi a Kano mun ɗaga shi, mun gyara shi, mun kai shi sama. A tsarinmu yau akwai yara sama da miliyan 20 waɗanda ba sa zuwa makaranta, mafiya yawansu a wannan arewa tamu ce. Shi ne ya sa za mu kwashe su mu kai su makaranta, mu ɗaukar musu malamai, mu tabbatar da ma'aikata da azuzuwa da dukkanin abin da ya kamata domin 'ya'yanmu da jikokinmu su yi karatu a jihar Kano da arewa da Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani, wanda su ba su sani ba, mu muna san a ƙamna a ƙasa, su kuma suna yawo a sama, ba su san abin da ƙasa take ciki. Shi sa a gyaran iliminmu muka kawo tsari na bada dukkanin fom, fom na WAEC ne, fom na NECO ne, fom na JAMB ne, gwamnatin NNPP a Najeriya za ta bada su kyauta. Wannan ya zama wajibi domin 'ya'yan talakawa su tafi makaranta. Wannan tsari shi zai kawo zaman lafiya a Najeriya. Yayin da nan arewa muke fama da jahilci, muke fama da yunwa, muke fama da talauci, wancan tsarin na Najeriya kuna gani su ne manyan bankuna. Yawa arewa ina bankin arewa guda ɗaya? Babu da shi. Saboda haka akwai abubuwa sun fi dubu wanda za su ke neman daidaito a Najeriya. Kuma idan ba a daidaita ba, ko a daɗe ko a jima, wannan rigingimin da ake gani da ƙiyayya ba za su ƙare ba. Yayin da abokin zaman ka iya da kai kaska, shi kuma shi ne mai jinin, kaga akwai babban matsala. Shi za ku ke ganin ba wai don maganar mu daga arewa muke ba, a'a, magana ce ta cewar ba ma son zalunci. Yau ɗan arewa shi ake zalunta a arewa, yau ɗan arewa shi ake zalunta a kudu. Ɗan arewa an mai da shi wani iri, shi ba mutum ba.
Yaranmu suna zuwa suna yankan farce, suna sai da nama da tsire, suna sai da rake. Kullum na zagawa in na ga yaro guda ɗaya da sandar rake guda ɗaya ya kankare ta, yana neman mai saya ya ɗan yankan masa. Wannan irin sana'o'in muke, wanda dole sai mun tsaya mun inganta rayuwar mutane. Mutanenmu su ne masu gadi, su ne ake cewa aboki, shi ne ake cewa malam don a wulakanta. Kuma na son jawo hankalinku gabaki ɗaya, da mu da muke musulmi da wanda muke kirista a ƙasar nan, musamman nan arewa, sai an haɗa kanmu. Idan mu ba haɗa kanmu ba, muka ringa ɗauka wasu za su tafi su je su zaɓi jama'iyya mai 'ya'ya. A wannan karan ne mu da muke NNPP muke cewa duk wanda ya zaɓi jama'iyya mai 'ya'ya ɗan arewa, ya zaɓi jama'iyyar masu sace 'ya'yan mutane, Allah ya sa yana da 'ya'yan su ba, ya kasance bayan ya gama zaɓe a ɗauka a kai su can a yi musu abin da ake musu. NNPP. Bayan wannan, matasanmu za mu yi tsare-tsare. Har yanzu yaranmu mun tafi mun bar jihar Kano lafiya kalau. Mun yi tsari a Kiru, yara da muka tarar suna shaye-shaye, mun kai su an sama musu lafiya, an yi musu tsari mai kyau, mun ba su aikin yi, mun ba su jari, an koya musu sana'a. Amma tun da muka tafi an bar al'umma haka, yara sun soma komawa ƙwaya, yara sun koma shaye-shaye. Wannan ya sa rigingimu iri-iri sun sake dawowa. In Allah ya yarda, Abba Kabir Yusuf zai ya kawo wannan yara mata da mu ba a Najeriya za mu yi manya-manyan makarantu irin na duk wani wanda yake ciki a gyara shi. Yaranmu da suke bin mu, yayin da muka zo gwamnati, sai da muka tabbatar da kowanne yaro da yake zuwa taro kamar irin wannan, masu yawo da ko aska ko wuka ko wani abu, an sama musu gyara, sun samu aikin yi, muka bar Kano lafiya kalau. Yanzu ana nan yara suna yawo suna yankan mutane a Kano, yara suna yawo suna ƙwace waya a jihar Kano. To duk mai wannan, na son gaya muku cewar ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ba ɗan NNPP ba ne, kuma mu ba ma tare da shi, ya tafi ya je gurin 'yan uwansa waɗancan wanda ba su da nisa daga wannan guri. NNPP. Saboda haka akwai tsare-tsare da muka fito na matasa. Sojan Najeriya zamanin kasu sau huɗu. Waɗannan matasan da muke gani ɗin nan, in Allah ya yarda, mafiya yawansu masu son shiga soja za mu sa su a soja. Wanda suke da sha'awar 'yan sanda za mu sa su a 'yan sanda. Wanda suke da sha'awar SSS za mu tabbatar da cewar an sa su da civil defense da sauran jami'an tsaro. Nan ne za ka je ka yi gwaninta, ka kare ƙasarka, ka tabbatar da cewar kuma ka yi rayuwa mai kyau. Ina so in jawo hankalinku matasa. Zaɓe in ya zo ku tsaya, musamman agent, agent a saurara, NNPP agent, dama mu sunanmu da takenmu Kwankwasiya kowa agent. Kar ka yi zaɓe ka tafi gida, kar ka yi zaɓe ka tafi gida, ka koma waje ɗaya ka tare. Daga wurin akwati za a yi sata wannan kara. Wannan ɓarayin mai hali baya Saboda haka ɓarawo ɓarawo bayan da za a ka canza su, kuma ba su da wani abu na dogaro a yau. Sun tabbata jama'ar jihar Kano, jama'ar jihar Kano zai wahala ka ci da wani mutumin arziki mai daraja mai mutunci wanda ya san abin da yake, wanda yake son al'umma, ya tafi ya je ya ce a ci gaba da abin da ake yi a jihar Kano. Duk wani abu da alheri, abubuwan da muka gada kaka da kakanni, sun sa shi a kasuwa sun sayar da shi. Sai kai mamaki, wai wa'annan mutanen wa'anda suka yi babban 70, 80, amma har yanzu suna sai da makabarta. Wasu ba sa tunani idan sun baje koli ina suke so a kai su, tunda sun je sun sayar da makabartu. Badala an sayar, asibitoci an sayar, makarantu an sayar, masallatai tun daga na juma'a har na zuwa idi har na hamsin salawati an ce mana da su. Wannan a tarihi tun da nake siyasa, tun da nake karanta mulki a ƙasashen duniya, ban taɓa ganin lalacewa irin wannan ta jihar Kano. Saboda haka dama ta zo, duk wanda aka bata wa rai kuka yi haƙuri, to Allah ya ba ku haƙuri. Amma akwai ranar hucewa, ranar huce ta'adi da aka yi a jihar Kano. Wannan rana 25 ga watan haka, sannan kuma da ranar 11 ga watan haka. Wannan ranaku ku tsara ku fito da ku da iyalinku. Rana ɗaya sai kwakwara. In Allah ya yarda wannan mutane a ran nan za su gane kuskurensu, domin duk abin da muke faɗa ɗin nan shekarun nan ba su gane ba, kuma su gani suke yi abin da suke haka ake so. Ina zuwa ja hankalinku da cewa
Canja kuɗi mu canja gwamnati. Da cefane yana ta gagara zaɓe ana rai da lafiya.
to
Canja kuɗi mu canja gwamnati.
Talakawa na ta ƙara ɗan
Kawo da cefane yana ta gagara zaɓe Allah kai mu rai da
NNPP, ina yawa daidai da sahun nan? Waɗannan yawa daidai da sahun nan, an baka kalle su sosai domin ka shaida su. In Allah za muka samu nasara, in Allah ya yarda a cikinku, ku tsaya ku ji mana, ko ba ka so ku ji ne? A sauke wannan, ana kare mutanen baya. Wa'annan in ka tashi irin program ɗin da muka yi na motoci, saboda dama aikinmu kenan a tallafawa al'umma. Duk mun sani, duk wannan ƙarya da kuke gani, duk dama ce da taimako suka samu suka hau sama suke ɓata wa na ƙasa. Saboda haka da wa'annan to ka ji ma hada yan Karota. To ku je ku rubuto mana, ku rubuto su ku kawo, mun san su, amma ku rubuta ku kawo. A nan ina so in tausaya wa al'umma, al'ummar jihar Kano da na Najeriya, musamman a rashin man nan. Mai yanzu ya zama abin da ya zama. Banda ba mai, ana fama da talauci, aka shigo da canjin kuɗi. Canjin kuɗi aka je aka canja wa naira kala.
Mu canja kuɗi mu canja gwamnati. Zaɓe ana kai mu rai da lafiya.
Amma gaskiya da wannan ji waƙa irin wannan. A saurara. Matasa, kun ji ko abin da suke cewa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waƙar nan, dole matasa kowa ya saurare ta. Ni dai an shirya ne mun da ku canja kuɗi.
Muna tafiya cikin kwagamniya, lissafi na mu gashi ya kure. Ga firgici har muna gaza gane tudu da gangare. Na koki ya tashi kowa gida
NNPP. Saboda haka mai waƙa ya gama magana. Kowa ya je ya ɗaura ɗamara. Ranar zaɓe a zaɓi jam'iyyar NNPP. In Allah ya ba mu nasara, duk wani wanda yake da kuɗinsa, komai ƙanƙantarsa, komai yawansa, in Allah ya yarda za a canja masa cikin sauƙi. Wannan tsari tsari ne muhimmi, kuma shi sa siyasa take da daɗi. Yayin da suka ce sun canja, ranar 31 ga wata sun ja labule sun rufe, babu komawa baya. Yayin da muka fito muka gaya musu cewar ba daidai ba ne ku ɗaga, kuma muka ce in Allah da za mu ƙyale talakawa su zo canja kuɗinsu, sai suka yi kwana. Masu cewa no going back, sai suka yi reverse, sai aka koma. Wannan ya yi mai kuɗin da yake da su a hannu ya je canja. Amma na so in gaya muku, mu da muka yi yawo a ƙasa, akwai jihohi musamman irin Borno, irin Yobe, sai ka yi tafiya sama da miliyan 100, kilomita 100, sorry, sai ka yi tafiya sama da kilomita 100 baka ga banki ba ɗaya ba. Wani jarinsa na naira 5,000, wani 10,000, a ina zai canja kuɗinsa? Suna nan ana wulakantar da su. Kana da 10,000 sai a ce a baka 5,000, 6,000, 7,000. Wannan zalunci ne wanda bai kamata mai hankali ya shiga cikinsa. Daga wannan akwai, an gaya mun akwai muhimman mutane masu daraja. Wani dalili ya sa suke wani guri, yanzu yau sun dawo cikin masu daraja 'yan uwansu. Saboda haka mutum nawa ne wannan manyan kawai manyan?
Gidan daraja Kwankwasiyya sai